ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Asabar, wadda ita ce safiyar 15 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1446, daidai da lissafin 15 ga watan Maris 2025, daga wannan masallaci na Area 8 a nan yankin Garki, cikin babban birnin tarayyar Najeriya, inda ake gabatar da muhadarori da nasihohi don iyaye mata. Allah ya saka da alkhairi. A yau insha Allahu matashiyar tattaunawarmu ita ce a yau matashiyar tattaunawarmu cire shi gaba ɗaya, cire wannan gaba ɗaya, ita ce ni'imar haihuwa da ƙalubalen tarbiyya. Ni'imar haihuwa da kuma ƙalubalen tarbiyyar yara. Wannan matashiya a cikinta muna so mu duba wato abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanya na ni'imar da ya ba mutane a cikin haihuwa. Haihuwa da ake a haifi 'ya'ya, a yi musu lale maraba, a yi musu suna, a ci gaba da renonsu har su girma. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin duniya da Allah yake yi wa mutane. Sannan kuma ana ma iya cin moriyarta har a lahira. Idan mutum ya kyautata tarbiyyar 'ya'yansa, ya kyautata mu'amala da Allah ya ce a yi da su, ya samar musu da kyakkyawan addini, kyakkyawan tunani, kyakkyawar aƙida, baya na ƙalubale ga al'umma da su mutanen gida da sauransu. Muka lura da kyau a wannan zamanin da muke rayuwa, mutane tunaninsu ya canza ga baki ɗaya game da matsayin haihuwa da abin da ya kamata a tarbi haihuwa da ita. A da can a al'adu da kuma a addini ma gabaki ɗaya, abin da aka sani shine duk inda aka samu haihuwa ko aka samu juna biyu a cikin aure, to abin murna ne, abin farin ciki ne. Shi sa ma shari'a ta kawo wato shi kanshi bikin suna, aƙiƙa da ake ma yaro, a yanka rago, a dafa abinci, a yi murna, a taru, a taya mai jego da sauran danginta da mai gidanta, a yi ta musu barka. Mutane su dinga shiga suna fita, ana Alasan barka, ana addu'a. Da haka ake. Wannan shine abin da aka sani game da haihuwa. To ana nan ana nan sai aka zo wani zamani wanda akwai iyalan da in aka ce mata shi na da ciki, to bala'i ya zo. Wani ma daga nan sai dai a kashe auren, wani daga nan ba jituwa, wani ya ce sai an je an zubar da ciki. Mutane dai sun kasance sun wayi gari masu tsananin ƙyamar haihuwa. Kai ka ce haihuwan nan wata larura ce ko wata musiba ce da Allah ya jarabce su. Wanda wannan tsoron da wannan ƙiyayyar da ake ma haihuwa ta biyo bayan tsananin koyi da Turawa, da yadda da aƙidarsu ta jari hujja, da komawa zuwa ga wata al'ada ta maguzanci da Allah ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da mutanen Larabawan jahiliya suna al'adar ƙin ƴaƴa, musamman ƴaƴa mata, har sai da Allah yake cewa la taqtulu auladakum min imlaqin aw noje khashyata imlaqin, kar ku kashe ƴaƴanku saboda kuna talauci, kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Allah ya ba mu labarin sakamako da za a yi masu kashe ƴaƴa ranar alkiyama, wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, da ire-irensu.
Allah ya faɗa mana irin abin da yake faruwa a majalisar Larabawa. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan aka zo aka ce ma ɗayan su an mai haihuwa, in ya tambaya ya ce me aka samu, da zaran an ce ɗiya mace, sai hankalin shi ya tashi, fuskar shi ta yamutse, yana tunanin haka zai riƙe wannan ƴar, ana zolayar shi, ana ce mishi woyi woyi, uban mace wanda aka haifa mishi mace, ko kuwa zai kashe ta ne kawai, am yadusu fi turab. Wannan muguwar al'adar to ita ce ta dawo mana, ta dawo kuma ba ma wai ɗiya mace kaɗai ba, hatta ƴaƴa maza. Akwai wanda kwata-kwata ƴaƴa ne baya so, akwai wanda shi kuma ya lissafa kawai iya guda kaza yake so, daga nan baya buƙatar ƙari, in kuma an ƙara to za a yi jidali da shi. To waɗannan matsalolin da wannan sabon tunani wanda bai da tushe da ya zo mana, shi ne abin da muke so wato mu yi duba zuwa gare shi, sannan mu mai da hankalinmu akan abin da yake shine na shari'a. Ita gane daraja abu da kimarsa, ko gane cewa abu kaza mara kyau ne, wato abin da ake cewa value judgment, shin abu kaza mai kyau ne ko mummuna, abu kaza nasara ce ko rashin nasara, abu kaza alheri ne ko rashin alheri. To shari'a ita take da wannan wato matsayin, ita take gaya mana kaza yana da kyau, kaza bai da kyau. Ko da mu a tunaninmu muna ganin wannan abin mai kyau ne, in shari'a ta ce ba shi da kyau, to musulmi abin da ya kamata shine sai ya yarda. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Bai dace ga musulmi mumini ko mace mumina, in Allah ya ce ga hukunci ko manzo ya ce ga hukunci, abin da ya dace kawai sai a karɓi hukuncin Allah. Saboda haka abin da Allah ya ce yana da kyau, abin da Allah ya ce daraja ne, abin da Allah ya ce nagarta ne, haka mu ma za mu faɗi a matsayin mu na musulmi, haka za mu. Saboda haka sai mu duba a gurguje a cikin Alkur'ani mai girma, mu ga da cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga wani matsayi Allah ya baiwa ƴaƴa, yaya shari'ar musulunci ta kalli ƴaƴa da ake haihuwa. Shin ta kalle su a matsayin falala ne, ko ta kalle su a matsayin jarabawa ne da liability yadda mu muke kallo yanzu, ko ta kalle su a matsayin wata asara da wata wato kasassaba yadda wasu mu suke kalla, ko ta kalle su a matsayin abun tsoro, abun jan talauci da rikici? Allah yana cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya ce ya sanya muku mata daga jinsinku, kuma ya sanya muku daga matan nan ku samu ƴaƴa banina wa hafada, kuma ku samu jikoki ma. Yanzu wannan cikin lissafin ni'imomin da Allah ya mana ne. Allah ya gaya mana cewa iyali ni'ima ne, sannan ƴaƴa ni'ima ne, kai jikoki ma, wato ƴaƴan ɗiya su ma duka suna cikin ni'imomin da Allah ya mana. Haka nan da Allah yake bayani akan abubuwan jin daɗin duniya da Allah ya zayyana duniyar nan da su, ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ya ce ya ƙawata wa 'yan adam, ya ƙawata ma 'yan adam son abubuwan sha'awar rayuwar duniya. Daga ciki akwai sha'awar mata, sha'awar auren mata da sha'awan haihuwar 'ya'ya. Sannan ya faɗi dukiya, wato farin kuɗi kenan, zinariya da azurfa da gine-gine da dawakai da dukkanin abubuwan da har yanzu mun san cewa abubuwan jin daɗi ne. To amma me yasa muka ware 'ya'ya daga cikinsu? Idan mutum ya san bai san 'ya'ya, to me ya kai shi yin aure? Sai ya ƙi yin aure. Wani ma zai auri mace ɗaya, biyu, uku, kuma duk ya ce musu shi bai san 'ya'ya. Kaga akwai tufka da warwara. Idan bai san 'ya'ya sai ya ƙi yin aure ga baki ɗaya, ya zauna lafiya, tunda dai ba zai je ya siyo ɗa a kasuwa ba. Wannan akwai wani mawaƙi, wani filosofa ne ko mawaƙi ne, ana ce mishi Abul Ala'i Al-Ma'arri. Abul Ala Al-Ma'arri filosofa ne ya kai matuƙa a dole Banul Abbas, wanda har wasu na tuhuman shi da kafirci.
To shi yana da irin wannan aƙida ta cewa bai son haihuwa, saboda haka bai taɓa yin aure ba. Kai shi aƙidar shi ma ta kai ma bai cin nama, bai cin komai sai ganye, irin wanda ake ci musu vegetarian ake ci musu ko? Saboda wai shi yana ganin a yanka kaza ko saniya ko rago to wannan rashin imani ne, ya za a kashe mai rai dan kawai ya ci abinci. Saboda haka bai cin nama, bai shan nono, bai cin kwai, duk abin da za a samu daga jikin dabba baya ci. Haka ya rayu rayuwa ta kamar wani mahaukaci. To da ya mutu sai ya ce a rubuta mai a jikin kabarinsa, hadha jinahu abi alayya wa ma janaitu ala ahad. Yace wannan kabarin wani mutum ne wanda baban shi ya mai laifi da ya haife shi, shi kuma bai yi wa kowa laifi ba tunda bai haifi kowa ba. Shi yana ganin kawo shi duniya ma da aka yi an cuce shi ne. Zaka duk wanda yake ganin cewa haifar shi da aka yi an cuce shi, kuma shi bai so ya cuci wani, to kai ya aure, sai ya zauna haka. Ina kun ga Abul Ala'i Al-Ma'arri, ko yanzu na kira sunan shi kun ji na mai adda, ba zan ce Allah ya ji kanshi ba, ba ruwana da shi. Wataƙila inda mutumin kirki ne ko malami ne aka kira sunan shi sai a ce Allah ya ji kanshi, ko da bai da ƴaƴa, ko da ƴaƴan shi sun mutu, amma mutanen da za su dinga ambatan shi za su dinga cewa Allah ya ji kansa. Yanzu duk sanda muka ce Imamu Malik, Abu Hanifa, Imamu Bukhari, Muhammad Nasir Albani, Malam Abubakar Gumi, Malam Ja'far, Malam Albani, za mu ce Allah ya ji kansu ko? Saboda ko da wato yanzu ba su da ƴaƴa, ko da mu ba ƴaƴansu ba ne, amma dai sun bar abin kirki da zai sa ba za mu iya ambatan sunansu mu tsallaka ba sai mun yi musu addu'a. To shi bai bar wannan ba. Da haka mun mai addu'a sai dai bonus kawai, amma ba wai dan ya cancanta ba, sai dai kawai addu'a da za a yi wa duka musulmi idan ya cancanta a matsayin shi na musulmi. Saboda haka wanda bai so ya bar baya da ƙura, ko wanda bai so ya sha wahala ta kashe kuɗin makaranta, mutum farko kada ya aure kawai. Ai auren ba dole ba ne, ya zama shi shi kadai yadda aka haife shi shi kadai. Eh, jitumuna furadan kama khalaqnakum, ba shi kadai aka haife shi ba, to ya zama shi shi kadai. Amma akwai mamaki mutum ya aure ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, kuma ya ce wai bai son haihuwa. Sannan kuma kullum zai kwana a ɗakin matan, kuma lafiyar shi lau, lafiyar ta lau. Sai ma dai ya ce wai ita ta je ta yi wani abu na planning ko wani abu makamancin haka. Shi ya yi planning ɗin mana, shi ma ya je a mishi planning. Ko kun gane abin da nake nufi? Saboda haka Allah ya ce ya zayyana wannan duniya da kayan ƙawa da kayan ban sha'awa. Daga cikinsu ya ce akwai mata, na biyu su ne ‘ya'ya. Haka kalli yadda Allah ya sake cewa almalu wal banun zinatul hayatid duniya. Yace da dukiya da ‘ya'ya abin ƙawata rayuwar duniya. Yanzu zaka ga cewa duk masu cewa ba su san ‘ya'yan nan, da sai a samu kuma su ce ba su san dukiya. Domin Allah ya haɗa guda biyun ya ce su ne abin ƙawalwalniyar rayuwar duniya. To wanda bai san ‘ya'ya ya kamata lazumin haka ya zama baya son dukiya. Hasali Allah ya kira haihuwa da suna kyauta ce daga gare shi. Walillahi mirathus samawati wal ard. Allah ya ce yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Allah ya ce shine magajin sammai da ƙasa, wato duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne kuma mallakar sa ne, kuma ko da ya ba mu ya ba mu ajiya ne da aro, zai anshi kayan shi. Allah ya ce yakhluqu ma yasha'u, shi yake halittan abin da ya ga dama. Yace yahabu liman yasha'u inathan, yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya so. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, ya ba da kyautar ƴaƴa maza ga wanda ya so. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ya haɗa wa mutum ƴaƴa maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, waɗanda kuma Allah ya so sai ya bar su ba sa haihuwa, su zama barin bakarariya wadda ba ta haihuwa, wanda a ɗabi'ance wannan larura ne. Rashin haihuwa ga ɗiya mace ko ga ɗa namiji larura ne, abin a yi mishi addu'a ne, abin a nemi magani ne, abin a tausaya ne. Kuma a gun mata Kishiyoyi abun gori ne. Ba wanda kika ji an taɓa mata gori da cewa dalla can mai haihuwa kawai, sai dai a ce an kasa haihuwa. Mu ba mu sani ba ko da namiji ɗan uwanmu muke zaune da gidan nan, ko dai namiji ya aure ne ba mu sani ba, sai dai a ci abinci a yi kashi. Amma yanzu an wayi gari mutane, kamar yadda nake faɗa muku ran nan, abin mamaki, zaka je asibiti ka ga clinic, iyada ta masu neman haihuwa, masu matsaloli na infertility da makamantansa. Kusa da shi kuma ga clinic kuma wanda ba sa son haihuwa, yan family planning, wanda suke so a cire musu mahaifa ko a toshe ko a sa musu implant ko a ba su shawarwari dai wanda za su hana su haihuwa. Wannan akwai abin mamaki a irin wannan tanakudin. Wani ya zo neman haihuwa, wani ya zo neman kar ya haihu. Allah ya kyauta. Sannan kuma kalli labarin wani kafiri a Makka, cikin kasurguman kafiran Makka, wanda yake yi wa Allah galatsi cewa shi ko an yi tashin alkiyama bayi da matsala, saboda yana da dukiya, yana da 'ya'ya, kuma wannan dukiyar idan ma an ce an kama shi a matsayin ɗan wuta, to shi zai ba da dukiyar ya belin kanshi, don shi attajiri ne. Idan kuma ana ganin wai saboda mala'iku suna da ƙarfi za su kama shi da duka, to yana da 'ya'ya ƙarfafa da za su hana a da kai. Shi ne wanda yake cewa la utayanna malan wa walada, wala irji'u ila rabbi la utayanna malan wa walada. Yana ganin ko an je lahira ma za a bashi 'ya'ya da dukiyarsa. Kun ga ashe ya yarda wai a tunaninsa 'ya'ya da dukiya wani abin kariya ne har a lahira. Kuma da Allah ya zo mai da martani, Allah ya mai da martani ne na kafircinsa, ba wai na kasancewa waɗannan abubuwan kariya ne gare shi a duniya ba, cewa dai a lahira ba za su kare shi ba. Ya Allah ya ce mashi attala al-ghaiba am ittakhadha inda rahmani ahada. Ya leƙa lahira ya gani ne ko sun yi alƙawari da Allah? Kun ga Allah bai ce mashi ƙarya kake yi, ƴaƴa ba abin arziki ba ne. Haka shi da kanshi Allah yake cewa da yake ma kafirai kashedi akan abin da suke, ya ce an kana zamalin wa bani innal insana la yatgha. Dan adam yana dagawa, yana wuce, yana shishigi al'amarin Allah. Sai Allah ya ce an kana zamalin wa bani, dan ya ga Allah ya bashi dukiya da ƴaƴa. Kamar yanzu ne a ce wane yana zalunci saboda ya ga Allah ya bashi shugabanci. Ashe mun yadda shugabanci wata martaba ce da Allah ke ba mutum, kuma har mutum ma ya iya abusing ɗinsa. To haka Allah ya ce an kana zamalin wa bani, ashe ƴaƴa da dukiya wata martaba ne da Allah yake baiwa mutane. Wannan duka kun ga yanzu shi wannan shine yadda Qur'ani yake kallon ƴaƴa, yana kallon su kamar yadda yake kallon dukiya, kamar yadda yake kallon sarauta, kamar yadda yake kallon abubuwan jin daɗin duniya. Ashe ƴaƴa wani abin alkhairi ne. Sannan martaba mafi girma da Allah zai ba mutum a duniya, a ganin ku mecece ita? Me martaba mafi girma da Allah zai ba ɗan adam? Annabta, ko? Duk wanda Allah ya yi shi ba annabi, to Allah ya ba shi daraja mafi girma da Allah yake ba mutane. Saboda haka annabawa su ne a sahun farko na daraja mafi girma da Allah yake ba mutane. Allah ya ƙara musu tsira da aminci gaba ɗayansu. Amma za ki ji annabawa suna addu'a Allah ya ba su ‘ya'ya. Wato duk da Allah ya ba su daraja mafi sama, idan suka rasa darajar kasancewarsu iyaye, suna jin na ƙasa. Saboda haka mun ji labarin annabawa masu cewa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Annabi Ibrahim yana addu'a, Annabi Zakariya yana addu'a, Allah ya ba su ‘ya'ya. Saboda ‘ya'ya falala ce, daraja ce. Annabi Zakariya mun san irin yadda ya ta addu'a, ya ta addu'a, har Allah ya bashi bayanin cewa to zaka wayi gari ka ji cewa ka kasa, ayatuka Allah tukallimana salasa ayyamin illa ramza.
Zaka wayi gari ka ji cewa bakinka ya lalace, harshenka ya lalace, ka kasa yin magana. Kwana 3 ba za ka iya magana ba. Alama haka shine matarka ta yi conceiving, za a yi maka haihuwa. Ya dinga jin daɗi yana murna. Saboda haka a gurin Alƙur'ani, ‘'ya'ya rahama ne, ‘ya'ya ni'ima ne. Ya ishe mu mu tabbatar da ni'imar ‘ya'ya cewa aljanna da daɗinta da abin da ke cikinta na tagomashi bai cika ba sai da aka saka yara ƙanana, su ma wani ɓangare ne na ni'ima aljanna. Kamar yadda ake canza bayan aljanna mata da gidaje da abin da suke so su ci da 'ya'yan itatuwa da karaga wurin abin nan, wurin zama da duk abin da mutum yake tunani, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi basharin. Sai da Allah kuma ya ƙara da ya tufa alaihim wildanun mukhalladu, da kuma ƙananan yara waɗanda suna irin shekarun da iyaye suka fi son yara a wannan shekarun. Shine yaro daga sanda aka yaye shi ya fara koyon magana, ɗan shekara 2 zuwa 3 har zuwa kamar shekara 5, 6, irin wannan yaran za ki ga iyaye sun fi son irinsu ko? Yara wanda suna rigima, suna wasa, suna dariya, suna koyon magana, suna feleke, an fi son, sun fi ba da sha'awa. Kowa yana son irin waɗannan yaran, musamman aka yara ne irin na 'yan gayu, an sa musu kaya masu kyau, ana son su fiye da manya-manyan yara, fiye da kuma 'yan jirajirai wanda ba su da wani kataɓus. To a irin wannan shekarun, wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun, har a cikin aljanna ni'imar ta bata cika sai ainihin wato an saka yara. Na ganin waɗannan ire-iren ayoyi da muka yi ishara zuwa gare su sai su gaya mana cewa lallai a cikin shari'ar musulunci to ‘ya'ya abin alkhairi. Haka muka koma cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wato irin abin da ke cikin ‘ya'ya na alkhairi. Ya kasance yana son yara, jikokin shi nan su Hassan da Husaini, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake son su, yadda yake wasa da su, yadda suke zuwa su hau kan jikinsa, har in yana yin sallah ma yana cikin sujuda, ɗaya daga cikinsu ya zo ya hau kan dokin wuyansa, ya zauna akan dokin wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai dago daga sujudan nan ba, ya daɗe ya daɗe. A wani sahabi ya dago ya ga ko lafiya, ya ga kawai yaro ne yake ta wasa akan wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai dago ba sai da yaron nan ya gaba abin da yake. Haka Nabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo masallaci da ɗaya daga cikin su yana rungume da shi, yana kuka. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana lallashin shi, ko yana kan mimbari yana wa'azi, idan ya hango ɗaya daga cikin su zai sauka da ya je da gudu ya tarbo shi ya riƙe shi, yana ce mutane, kun ga irin yadda Allah ya jarabci zuciyata da ƙaunar waɗannan yara. Yana cewa duk wanda yake so na ya so su, ya zama yana son su don son da yake mini. Kamar mun sai ga mutum wai saboda an haifa mishi ɗa a san da bai so a yi haihuwa, yayi yayi a zubar da cikin, Allah bai yi ba, Allah ya kaddara sai wannan ɗa ya zo duniya, sai ga wai shi ba ruwan shi da yaron, wai ya bar uwar cewa to ke kika ji, kuma ɗan shi ne. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana na ni'imar 'ya'ya shine cewa ita ni'imar 'ya'ya wato alfanunta ya wuce nan duniya. Muka lura da kyau, duk mutanen da ke kyamata haihuwa suna kyamatar haihuwa ne saboda manufar duniya. Ko dai su ce ba su da kuɗin da za su iya biya musu kuɗin makaranta, in sun haifa da yawa za su kasa biyan kuɗin makaranta, ko za su kasa yi musu tarbiyya. Ba sa tunanin abin da zai faru a lahira na cewa idan sun mutu babu wanda ya zama dole a kansa ya musu addu'a in ba yaran nan ba. Duk wanda ya mutu za ka mai addu'a matsayinka na musulmi mustahabbi ne, amma idan mahaifinka ne, uba ko uwa, dole ne ka yi mishi addu'a in dai kana so ka zama mutumin kirki. Wanda duk bai ma iyayen shi addu'a, to wannan bai cikin alamun mutanen kirki. Saboda wanda yake da ɗa ɗaya, kun ga yana da mutum ɗaya mai mishi addu'a. Wanda yake da biyu yana da guda biyu. Saboda haka wanda yake da 'ya'ya da yawa Yana da masu mai addu'a da yawa kenan fiye da wanda yake da kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin cewa mutanen da suka rasu sai su ga wato taskarsu ta lada tana ƙaruwa, tana tumbatsa, tana bunƙasa. A sai su tambaya su ce wa mala'iku, mu mun ga ayyukanmu suna ƙaruwa, ba mu san ta ina ladan nan yake ƙaruwa ba. Sai a ba su labarin cewa ai ɗanka ko ‘yarka wane ko wance da suke yi maka addu'a shine ake ƙara maka waɗannan ladan. Kenan kun ga wanda ba yi da ‘ya'ya ko ‘ya'yan shi ba su zama nagari ba, shi ba zai samu wannan ba kenan, ba zai samu wannan alfarmar ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yake cewa wanda duk Allah ya jarabce shi da haihuwan ‘ya'ya mata guda biyu ko uku, ko yana da ƙanni mata guda biyu ko uku, sai ya ƙoƙarin yi musu tarbiyya, ya yi haƙuri da su, ya tabbatar sun girma cikin mutunci har ya kai su gidan aure cikin mutuncinsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da shi za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa ranar alkiyama. Hadisi ne yana cikin Sahih Muslim. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ala jariyataini hatta yablugha jaa yawmal qiyamati wa ana, wanda duk ya kula da ƴan mata guda biyu, ƴaƴansa ko ƙannansa ko wasu wanda suke ƙarƙashinsa, ya musu tarbiyya. Wannan yana nuna ladan yi wa ɗiya mace tarbiyya ma ashe ya fi ladan yi ma ɗa namiji tarbiyya. Haka nan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta yi ma wato mutane cikin sahabbai wa'azi da nasiha akan su kula da 'ya'yansu. Kamar wani mutum da ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbantar ɗaya daga cikin yaran can, Hassan da Husaini. Sai mutumin yake cewa ni kuwa kaga mutumin ƙauye ne, ya ce ni kuwa ina da 'ya'ya 10, amma ban taɓa yi ma wani kiss a cikin su, wai in sumbanci goshin shi ko hannunsa, ban taɓa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dai wanda baya tausayin na ƙasa da shi, shi ma Allah bai tausayin sa. Ana so a dinga wato yanzu tausaya musu ɗin wani abu ne cikin nuna musu ƙauna, yi ma yaro raha da wasa da dariya da rungumarsa da yi masa kiss da tausaya masa, duk wannan yana cikin alkhairin da idan kana yi kai ma Allah zai maka alkhairi. To ina ganin waɗannan nassoshin sun isa su ba mu wato picture, su ba mu hoton yadda shari'a take kallon al'amarin yara. Kuma a aikace duk mun san haka, amma me yasa muka canza daga wannan tunanin? Shine ƙalubalen tarbiyya da muka sa wa topic ɗin suna ni'imar haihuwa da ƙalubalen tarbiyya. Ba shakka yau da gobe da ƙalubalen da ke cikin kula da yara ba abin da za a ƙaryata ba ne, abu ne da yake sananne, musamman a wannan rayuwa da ake yi wadda take cike da demands na buƙatu na yau da kullum, wadda kuma abubuwa suke da wahala, wadda kuma tsadar rayuwa ta shiga ko'ina. Dole ne mutane ya zama suna da tunani akan yaya za su yi da al'amarin 'ya'yansu ko iyalansu. Wannan gaskiya ne. Amma shi musulunci bai yadda cewa solution shine a daina haihuwa ba. Musulunci bai da wannan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiraye mu zuwa ga cewa mu haifa masa ƴaƴa da yawa cikin al'ummarsa. Yace ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Wani abin da ke bani mamaki har yau shine wannan hadisin, wani lokaci zaka ji mutane har da malamai cikin malamanmu suna juya mishi ma'ana. Gaskiya saboda Allah ni wannan abin yana bani mamaki personally. Domin shi annabi a nan lissafin yawa yayi. Amma sai ka ji wani ya ce to ai annabi ba zai yi alfahari da marasa kirki ba. Annabi bai kawo wannan magana ba. Cewa wai yayin ka haifi yaya ba su da tarbiyya ba zai alfahari da su ba, saboda kai baka alfahari da su. A ƙarƙashin wannan shubar sai a ce a daina haifar su. A da sai a ce to ai musu tarbiyya. Kuma ku kalli kwatancen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama zai ga wata al'umma mai yawa wacce idan ya ganta ta tunkaro zai yi fatan ina ma al'umma shi ce. Da suka iso inda yake sai ya ga ashe al'umma Annabi Musa ce alaihi salatu wassalam, wato banu Isra'ila kenan.
Sai kuma ya ga wata al'umma ta tunkaro wadda ta mafi waccan ta farkon yawa, ita ce al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mu kalli Banu Isra'ila, mun sani cewa Banu Isra'ila da yawansu mutane ne masu taurin kai, marasa jin magana. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango cincirin su, yayi fatan ina ma yawan al'umma sani. Wato yawan ne kawai abin lissafi a nan. Ma ka zo kuma magana akan nagarta, to kuma kowane mutum an ɗaura mishi wato wajabcin ya tabbatar 'ya'yan shi masu nagarta ne, domin sun yi nagarta riba shi ce, in ba su yi nagarta ba faɗuwar shi ce, kafin wasu su samu matsala sai shi ya samu. Saboda aka kawo wannan shi da cewa ai Annabi ba zai yi alfahari da 'ya'ya marasa tarbiyya ba, sai a ce to don haka amsar haka a daina haifansu, to wannan babu shi a cikin karatu. Amsar haka shine a yi musu tarbiyya, a yi musu tarbiyya. Saboda haka mutane suna jin tsoron tara 'ya'ya saboda economy, tattalin arziki. Mutane suna kallon 'ya'ya wato waɗanda aka saka a titi kamar almajirai da mabarata da wanda ake ce ma out of school children, 'ya'yan da ba sa zuwa makaranta da ake saki a titunan birane da garuruwanmu. Mutane suna kallon wannan abin yana ba su tsoro, suna ƙin haihuwa, suna kuma zargin masu haihuwa. To wannan abin tabbas ba daidai ba ne, a haifi 'ya'ya a ƙi musu tarbiyya, ko a saki yara ƙanana, ko a su je kan titi suna bara, ko a ɗauke su a kai su garuruwa da sunan za su yi karatun Alƙur'ani, mai ko karatun Alƙur'anin a mai da su almajirai, ka gan su abin tausayi. Duk wannan zalunci ne, kuma Allah ba zai bari ba, kuma bai dace da shari'ar Allah ba. Amma fa har yanzu solution ɗin ba shine ka haife su har yanzu. Sannan mutane suna ƙin haihuwa saboda dokoki da aka saka a ƙasashe. Kamar a nan Najeriya da wasu ƙasashe akwai dokokin da inda za a ce to ‘ya'yanka guda huɗu kawai aka sani a hukumance, matarka guda ɗaya kawai aka sani a hukumance. Da haka duk wani benefit da za a ba ‘ya'ya ko iyali, to za a lissafa ‘ya'ya huɗu ne maximum da kuma iyali guda ɗaya. To wannan dokokin suna tirsasa wasu sai su tsaya iya nan, ko kuma koda sun haifa fiye da nan ba za su dinga jin wato sun ci nasara ba. Wannan dokokin kamata ya yi a gyara su. Shi yawan al'umma shi kanshi arziki ne, kamar yadda Allah ya ce wa iz kuntum qalilan fakaththarakum, ku tuna sanda kuke ‘yan kaɗan sai Allah ya sa kuka yi yawa. Yanzu ƙasashen da ake kallon su a matsayin mafiya ɗaukaka a duniya su ne ƙasashen da suka fi kowa yawan al'umma. China, America, India, dole suna cikin ƙasashen da suka fi kowa yawan al'umma, kuma su suka fi kowa ci gaba yanzu a masana'antu da ƙere-ƙere. Saboda haka a duniyan ma yawa alfanu ne. Sannan ƙasashen da suka ƙi bari al'umma su ta yi yawa, a yanzu haka sun shiga cikin nadama. Ƙasashe irin su Canada, su Italy da ire-irensu, waɗanda da suka kafa dokoki na hana taruwar al'umma, yanzu kuma suna nadamar haka, suna nema za su tara al'umma. Sannan kalla mu gani ko a nan Najeriya, waɗanne garuruwa ne suka fi bunƙasa a tattalin arziki? Su ne garuruwan da suka fi yawan al'umma. Kano, Lagos, Port Harcourt, ban san kowa da Abuja nan ba, ni ban san kan Abuja ba. Amma dai waɗannan garuruwan yawan al'ummarsu ya ba su yawan abin nan activity na tattalin arziki. A duk mutumin da ya rayu ya yi shekaru da yawa ba shi da 'ya'ya, wallahi sai ya yi nadamar rayuwar shi. Amma Allah ya taimake shi ya mutu da wuri, to ya samu sauƙi. Amma duk wanda ya tsufa ya wuce shekaru 70, 80 bai da 'ya'ya, to nan yake gane ashe ya yi kuskure a baya. Idan akwai wanda yake irin wannan yanayin ko wanda ya san wani, ya sa abin da nake nufi. Saboda haka wannan wato huɗubar sheɗan ɗin da Turawa suka yi wa mutane, to a rabu da su, a kama na Allah kawai.
Amma wajibi ne mu tashi mai 'ya'yanmu tarbiyya. Na farko, menene solution game da cewa muna jin tsoron za mu kasa biya wa 'ya'yanmu kuɗin makaranta? Muna jin tsoron ba za mu iya ba su abin da suke buƙata na buƙatunsu ba, saboda haka bari mu tsaya iya biyu kawai ko uku kawai. To tambayar da za a yi mai wannan magana shine, ta yaya aka yi ka tabbatar cewa su biyun za ka iya musu abin da ya kamata? Wa ya gaya ma haka cewa su ma biyun za ka yi? Da sai ka bari kakka yi ko ɗaya kawai. Ta yaya ka tabbatar da cewa sanda waɗannan biyun za su zama suna da buƙatar shiga university, cewa har a lokacin kana da arzikin biyan university? Ta yaya ka tabbatar? Mu abin da Allah ya nuna mana shine kowane ɗa cikin ‘yan adam arzikin shi na hannun Allah. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah yake azurta ku iyayen kuma yake azurta ƴaƴan. Allah ke azurta ƴaƴan ya azurta iyayen. Kawai wato arzikin ƴaƴa na iya zuwa ta hanyar iyaye, kamar yadda arzikin iyaye na iya zuwa ta hanyar ƴaƴa. Kamar yadda Allah yake cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ƴaƴanku da iyayenku ba ku san wa yafi muku kusa da amfani ba. Wato akwai wanda zai taso ya ga iyayen shi da arziki, ya shiga cikin arzikin iyayen shi ya dama, ya shakata, ya fantama. Wannan arzikin shi ya zo ta hanyar iyayen shi kenan. Akwai kuma wanda ya taso cikin talauci, sai ya haihu, sai daga baya sai Allah ya ba iyayen shi arziki, sai shi ma ya zama mai arziki. Guda nawa aka yi irin haka? Wanda arzikin shi a sanadiyar haihuwa ne, a sanadiyar ɗan shi da ya haifa ko ƴar shi da ya haifa suka samo arziki suka kawo mai. Saboda haka yadda Allah ya faɗa, ba mu san wane ne zai mana amfani tsakanin iyaye da ƴaƴa ba ko a nan duniya ɗin, ko ba mu san yaya za mu yi mu samu abin da Allah ya ce mu ɗauka, mu ɗauki ɗawainiyar ƴaƴanmu ba. Mu dai mu tashi mu yi abin da Allah ya ɗaura mana na abin da aka ce mu tashi mu nema, mu tashi mu yi aiki, mu yi kasuwanci, mu yi sana'a, mu yi ƙwazo, mu yi noma, mu yi kiwo don mu samu abin da za mu rufa wa kanmu asiri mu da iyalanmu. Saura kuma mu bawa Allah. Sannan cewa wai in sun taru da yawa ana kasa yi musu tarbiyya, wannan ma illusion ne, wannan ma illusion ne, wannan ma kawai zance ne. Saboda akwai gidajen da aka tara 'ya'ya da yawa, 8, 10, 20, kuma duka aka yi nasarar yi musu tarbiyya. Sai ka ce guda 3 injiniyoyi ne, guda 7 alarammomi ne, wane pilot ne, wance kaza ce, duk sun zama mutanen kirki. Wani kuma nashi ƙwaya biyu kuma duk sun zama 'yan shaye-shaye. Akwai haka. Kuma ta yi mai wannan ƙwaya biyun ya fi mai wancan guda 10 arziki. Duk yana faruwa. Saboda haka abin bai da alaƙa da talauci ko wadata ko yawan 'ya'ya ko rashin yawansu. Farko yana da alaƙa da ƙaddara. Idan Allah ya ƙaddara zai baka ɗa mara daraja mara kirki, to ya zama maka jarabawa. Domin ya jarabci annabin Allah ma, annabi Nuhu alaihi salam. Ai dai ba wanda ya sai ya ce annabin Allah bai iya tarbiya ba. Wani zai iya wannan gangancin? Annabin Allah Nuhu alaihi salam akwai wanda zai ce bai iya tarbiya ba shi sa, ko kuma ƴaƴan ne suka mai yawa ya rasa yadda zai yi da su. Amma Allah ya jarabce shi da ɗa mara arziki. To wannan jarabawa ce daga Allah. Idan Allah ya so yin mutum ba yadda ya iya. Kin yi iya naki, ka yi iya naka, sai Allah ya so ya kawo jarabawa, to wannan ba yadda aka iya. Wannan ya zama rabon shaidan a cikin al'umma. Sannan bai da alaƙa da yawansu. Yawancin masu yin irin wannan magana cewa kada ‘ya'ya su taru a rasa yadda za a yi da su, da za ka je ka bincika a gidansu sai ka ga mahaifinsa ya haifi ‘ya'ya 30, shi kuma shine na 23 a ciki. Matan uban 4, kuma duk sanda wata ta mutu ko suka rabu da wata, zai ƙara cikin ƙofa da wata. Kuma ai ta haihuwa ana ta Alasan barka. Amma kuma shi wannan da aka haife shi shine na 23 a gun babansa, kuma wai bai san 'ya'ya shi yanzu. Tsakani da Allah, in ba san 'ya'ya shi za a haife shi. To wani kuma Saboda zama irin na birni nan Abuja ko makamancinsa, sai ya zama na cewa duk wannan magana da yake ba za su gane ba. Na san da dama wasu ba za su gane, za su ce kawai wannan wani malamin wani ba ƙauye ne ya zo daga Zaria, kawai yana surutu irin na 'yan ƙauye. To, ba zan yi ma mutane individuals hukunci ba a bisa wato matsalar su khas, amma dai ni abin da na sani, na san duk wanda bata taɓa haihuwa ba ko namijin da bai taɓa haihuwa ba yana jin takaici idan ya ga waɗanda Allah ya ba su, su kuma wai suna ƙi. Zai ga cewa, oh, mu ga muna neman Allah ya ba mu, su kuma wancan Allah ya ba su ba sa so. Wato Allah ya baki kyauta, kina cewa Allah ni ba na son kyautarka ya Allah, kin maiwa da Allah hannun kyautarsa da ƙi. Wannan ba ƙaramin asara ba ce. A irin rayuwar da ake yi a birane wanda take tirsasa wa mutane su ga cewa ba za su iya haifan 'ya'ya da yawa ba saboda accommodation, saboda education, saboda kaza, saboda kaza. To wannan abin da za a tambaye su shine, wa ya ce dole sai sun yi irin wannan rayuwa? Mutane su suka sawa kansu irin wata rayuwa wadda take da wahala, wadda take da tsada, wadda take da ƙarya. Idan mutum arzikin shi bai kai irin wannan ƙaryar ba, akwai wanda misali yanzu idan miliyan 2 za a biya ma ɗa a makaranta, yana da 'ya'ya 10 zai biya, ba komai ba ne. To sai kai 'ya'yan shi irin wannan makarantar. Amma akwai wanda zai biya bi shiqqil anfus, da jibin goshi, to bai kamata ya kai 'ya'yan shi makaranta ba, sai ya kai irin na daidai daidai ruwa daidai kurji. Liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. A taƙaice dai abin da muke cewa shine jama'a, haihuwa a wurin addinin musulunci da wurin al'adar mu ta Hausa Fulani, ta musulmi, ta 'yan arewa da sauran ƙabilunmu, to al'ada ce mai kyau, alheri ne. Shi sa ake yin murna, a yi barka, a yi biki, a yi suna. Haihuwa alheri ne, amma fa tana da ƙalubale, shine in an haifa dole a tashi a yi tarbiyya. Gwamnati ta kafa dokoki wanda za su tarsa ma iyaye baiwa 'ya'ya tarbiyya. Gwamnati ta fahimci cewa 'ya'ya a matsayinsu na 'yan ƙasa arzikin ƙasa ne. Kar ta bar iyaye kawai da su, kowa ya yi abin da ya ga dama, wanda ya ga dama ya sa shi makaranta, wanda ya ga dama ya kai shi almajiranci. Dole a yi dokoki da za su tirsasa wa iyaye su tashi tsaye wajen tarbiyyar 'ya'ya. Sannan na biyu, iyaye su daina kallon haihuwa a matsayin liability. In ka kalle ta a matsayin haka, to a haka za ta zo maka. Mu kalle ta a matsayin alheri ne daga Allah, mu gode wa Allah, mu tashi tsaye mu yi abin da ya kamata, sannan mu yi ta addu'a Allah ya shirye mana su. Sannan muka kalli ɗayan janibin shine abin da mata suke tirsasuwa zuwa ga su. Na sani akwai mata da yawa wanda in a ra'ayinsu ne, a irin ɗabi'a ta uwa, ta fi so a bata ta haifi kayanta, tana so ta haifi 'ya'yanta reras, ta ta ji da su ko da wahala ko da daɗi. Wannan shine asalin ɗabi'ar uwa mace. Na sani galibi iyaye maza su ne suke tirsasa wa mata cewa ba sa son a haihu. Su suke sawa a je a family planning, su suke sawa a je a sa implant, ko a je a dinga shan wani contravene, me ake ci mishi, masu hana haihuwa ɗin nan, na manta sunan magungunan ma, masu hana haihuwa da hana ɗaukan ciki, na manta sunansu, ni ba likita ba ne, daman karambani ne irin nawa. Da kuma su ne idan an ɗauki ciki za a yi ta rigima da su, aure ya mutu, a yi ta rigima, wani har ya ji gun iyayen ya yi rashin kunya, ce wallahi in bata zubar da cikin nan ba, ba ruwana da ita, ya daina mata magana, ya daina kula ta. Wata in ta ji wahala, ta ga bala'i yayi bala'i, sai ta haƙura ta zubar da cikin, ta zo tana kuka, ko ta tana neman fatawa a gun malamin islamiyya su cewa ana gafarta malam, wallahi na zubar da ciki, mai gidana ne ya ce yanzu mai matsayi na. Akwai ta taɓa cimin ta zubar da ciki su shida, duka mijin ne yake sa ta dole. Yanzu mai matsayin ta? Ce matsayinki matsayin wanda ya zubar da ciki.
Wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa idhal maw'udatu su'ilat li ayyi dhanbin qutilat. Sai ki ta tuba, Allah ya yafe miki da ni gaba ɗaya. To haka mata suna shiga cikin irin wannan damuwar ne saboda maza da suka ɗauki wannan mummuna aƙida, da kuma 'yan asibiti da suke ziga mata. Duk sanda mace ta je haihuwa ko awo, ai ta yi muku huɗubobi na nuna ƙyamata haihuwa, har ku zo kuna gasgata su. Su kuma me yasa suke wannan? Saboda an riga an yi brainwashing ɗinsu. Abinda aka gaya musu a makarantarsu ta likitanci, ko abinda aka gaya musu a inda aka musu training ko wani workshop, shi suke gaya wa mutane cewa in ana ta haihuwa za a yi yawa a duniya, za a rasa yadda za a yi, abinci zai yi kaɗan. Wannan duka ƙarya ne. Allah shi halicci duniya, kuma bai halicce mutanen cikin duniya ba sai da ya tanadar musu duk abin da za su buƙata a duniya har ran da zai naɗe ta. Babu wani abu da aka taɓa buƙata a duniya wanda za a ce babu shi, sai dai an kasa nemowa. Sai dai kai ka kasa nemowa, amma ba za a ce babu shi. Da abinci, da sutura, da wurin kwana, da magani, da ruwa, da komai. Allah ya tanadar wa mutane abin da za su rayu. Domin shi ar-razzaqu ne, zul quwwatil matin. Saboda haka a daina wannan ƙarya cewa wai duniya za ta waye gari abinci zai mata kaɗan, za ta waye gari za a yi yawa, za a yi overcrowding ɗinta. Wannan duk faɗi ne kawai. Saboda haka mata da suke shiga cikin irin wannan damuwar dole su tsaya su yi wa kansu irin wannan abin da suke, suna zama helpless. Wato mace ta ga cewa da ta yi asarar aurenta, to gara ta yi asarar ɗanta. Tana ganin to in ba ta da aure za ta shiga cikin wani damuwa ita da sauran 'ya'yan. Wata kuma ta tsaya tsayin daka a yi ta gima da har auren ya lalace, ko a yi saki, ko a yi ta zaman ba daɗi. Duk wannan yana faruwa kuma muna jin labari. Saboda haka a ƙarshe, wato nasihar da nake yi ma ni kaina da sauran maza da kuma ku iyayenmu mata shine, na farko mu ji tsoron Allah akan al'amarin 'ya'yanmu da iyalanmu. Mu san cewa da su iyalan da 'ya'yan duka amana ce da Allah ya bamu, kuma zai mana tambaya akai. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku game da kiwon da aka baku. Ar-rajulu ra'in, mutum yana da kiwo da aka bashi na mutanen gidansa. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, haka nan mace ita ma mai kiwo ce. To mu dinga tuna wannan cewa za a yi mana tambaya akai. Na biyu kuma mu sauke amanar da ke kanmu, amanar tarbiyya, amanar ciyarwa, amanar karantarwa, amanar kula da lafiya da kula da addini da sauran amanar da aka bamu. Domin duka za a yi mana tambaya akai. Allah yana cewa ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Ku tsare kawunanku da ƴaƴanku daga wuta wadda za a dinga gwalala ta ranar alkiyama da mutane da duwatsu. Saboda haka daga cikin tsare kanmu daga shiga wuta shine mu tsare iyalanmu, mu samar musu da mutunci, mu samar musu da aƙida, mu koya musu tarbiyya, mu koya musu ainihin mutunta mutane. Duk yaro idan ana so ya zama nagari sai an koya mai wannan abubuwan. Farko a koya mishi addini, shine kan gaba. Ya san Allah, ya san Allah shine mahaliccinsa, shine abin bautarsa. Ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san cewa annabi shine abin bi. Ya koyi alƙur'ani mai girma, ya haddace in an samu dama, in ba a samu dama ba ya karanta, ya iya karantawa. Yaro namiji da mace dole sai ya mishi wannan. Sannan a koya musu tarbiyya, wato tsare-tsaren rayuwa. A koya musu al-akhlaq, ɗabi'u na gari, mutunta manya, faɗin gaskiya, riƙon amana, guje ma saɓon Allah da sauransu. Sannan kuma a koya musu sana'a. A cikin sana'a ne ake koyan karatun boko, domin karatun boko sana'a ne. In ana ganin cewa boko za su yi, sana'a ne boko, sai su je su yi, Allah ya sa albarka, ko kuma wata sana'a daban wanda ba ta boko ba. Idan aka gama koya ma yaro ire-iren waɗannan, in Allah ya so, kafin ya kai shekara 20, Za a ga ya ɗauki setin abin da ake so ya ɗauka. Idan kuka ga an samu matsala, to sai a duba wani abu ne ya ja matsala, ko dai an shagwaba su, ko kuma an yi watsi da su an basu su yi abin da suka ga dama, ko kuma ba a ɗauki ɗawainiyar abin da ya kamata a ɗauka na ɗawainiya ba, ko an basu sun samu influence na wasu external forces kamar internet ko TV ko wasu abokai waɗanda ba su da kirki, ko makarantu marasa nagarta, ko kuma ma ba a koyi ilimin. Abubuwa da yawa dai su suke jawowa a samu wannan matsala. Domin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shine kowane ɗa ana haifar shi da lafiyayyar zuciya. Kullu mauludin yuladu alal fitra, ana haifan ɗa da lafiyayyar zuciya. Iyaye su suke misleading ɗinsa, su mai da shi ba yahude ko ba kiriste ko ba maguje, ko kuma su mai da shi wani abu makamancin haka. Wato su ne za su lalata tarbiyyar kayansu da kansu, sai daga baya kuma a zo ana nadama, ana wallahi wallahi. Saboda haka abu na biyu shine a tsaya tsayin daka wajen ganin an yi musu tarbiyyar da ta kamata, an biya buƙatunsu yadda ya kamata. Wannan duk abin da mutum yake yi ya sani cewa Allah yana ba shi lada a kai. Abu na uku shine kuma sai addu'a. Sai an dage wajen yi ma 'ya'ya addu'a ba dare ba rana. A matsayinki na mahaifiya ko a matsayinka na uba, wajibi ne ka dage wajen yin addu'a Allah ya shiryatar maka da zuriyarka, Allah ya shiryatar miki da 'ya'yanki, sa su zama mutanen kirki. Kina ambatan sunansu ɗaya bayan ɗaya, kowace kin san matsalarta, kina gaya wa Allah cewa Allah ya shirye ta wance, ya Allah abu kaza take, Allah ka sa ta bari. Kada mu yi wasa da wannan mataki na addu'a da nema musu wato shiriya a wurin Allah, saboda addu'a uwa kuma ta da tasiri ƙwarai da gaske. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin abubuwa masu tasiri, yace da addu'an iyaye. Abinda Allah yake karɓa kai tsaye na addu'a, da gaske akwai addu'an iyaye. Sawa'un sun yi maka addu'a alkhairi ko sun yi tsinuwa a cikin fushi, duka Allah yana karɓa. Saboda haka sai mu dage wajen yi musu addu'a. A ƙarshe abin da nake sake maimaitawa shine tabbas akwai ƙalubale game da tarbiyyar yara, amma solution ba shine a daina haifan yara ba. Solution shine a tashi a yi musu tarbiyyar da ta kamata, a tashi a yi musu tarbiyyar ta kamata, a dage wajen ganin sun zama mutanen kirki. In kuma aka ɗauki wannan temporary solution ɗin cewa bari a daina haihuwa kawai, bayan shekaru kuma za a zo ana nadama yadda muka ga Turawa su ma suna yi. Allah Ubangiji ya shirya mana da zuriya gaba ɗaya. Allah ya sa albarka a cikin 'ya'yanmu da jikokinmu da zuriyarmu. Waɗanda ba su samu ba Allah ya ba su, wanda suke da shi Allah ya alkinta musu, wanda suke neman ƙari Allah ya ƙara musu, masu ƙin haihuwa Allah ya shirye su. Eh, haka za a yi musu addu'a ce Allah ya shirye su. Wannan tambaya ta ce, na Allah malam, yaushe lokacin walaha yake farawa kuma yaushe yake fita? Lokacin walaha yana farawa da zaran rana ta fito, tun daga kamar ƙarfe watakila 6:30 ko 7 har zuwa sanda rana za ta take, wato sanda mutum in ya tsaya zai ga baya ganin inuwarsa, kamar 12 haka ko 12 saura. Sannan ya fi falala irin yanzu sanda akwai ɗan zafin rana ɗin, daga ƙarfe 10 wataƙila zuwa 11:30, sanda ake jin wani ɗan zafin rana, ya fi falala a wannan lokacin. Dan Allah, da gaske ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin walaha idan yayi tafiya? Eh, da gaske ne. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana halin tafiya, nafilar da yake yi guda biyu ce kawai, raka'atul fajri da kuma wutiri, su ne baya fasawa a gida ko a tafiya. In yana tafiya, dukkanin nafilfili hasunanin rawatib da ita kanta walaha to yakan jinkirta su. Wannan kuma yace idan mutum ya maka laifi ka yafe masa, kuma ya sake ka sake afuwa, ya sake ka sake masa afuwa, shin ya halatta ka sake yafe masa? Ya halatta. A cikin wani sahabi yau annabi wannan tambayar, yace ya manzon Allah, ina da yaro mai aiki a gidana, kamar yadda kike da direba ko mai ba fulawa ruwa ko mai gadi ɗin nan ko mai dafa muku abinci. Sai ya ce yana min laifi In yafe mai yadda kika faɗa ɗin nan, ya ƙara mai in yafe mishi. Ya manzo Allah, ka bani dama, in ya ƙara yin laifi zan lakaɗa mai kashi. Sai Annabi ya ce a in ya maka laifi so 70 a rana, ka mai ahuwa so 70. Inji inda za ta miki laifi 70, ki mata ahuwa 70, za ki samu lada ninkin ba ninki. Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce mana abin da ban yi ba me yasa baka yi ba, ko abin da na yi me yasa kai. Shekarar su 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yaro ƙarami. Annabi ya zo ya same shekarar shi 10, aka kawo shi aka ce gashi nan ya maka aiki ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma tsawon shekarun mu annabi bai taɓa min tsawa ko wata tankiya ba, kuma ba idan baya laifi ba, a'a, saboda dattaku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya taɓa aiken shi, yana cikin Sahih Muslim, ya taɓa aiken shi je an so mai wani sako. Tun da safe Anas da ya je kawai ya ci gaba da wasan yara, kamar a ce kawai ya ga yara suna ƙwallo, kawai shi ma ya shiga aka ci gaba da yi. Manzo Allah ya jira ya jira bai ga sako ba, har ya tashi da kanshi ya biyo sawu. Yana zuwa kan hanya kawai sai ya ga Anas cikin yara ana wasa. Sai ya ce mishi ina aikin da na yi maka? Sai ce ina kan hanya ne. Ce to shikenan je ka ansu. Yanzu inda wani ne zai na zuwa zai riƙe shi ta ƙeya kwaɗa mishi mari tukuna ce kai dan kaza kazanka me kake ana? Saboda haka ana so a dinga ahuwa ɗin da yafiya sosai. Eh, kuma wannan bai hana a yi faɗa dan a yi mutum tarbiyya ko dan a nuna mishi abin da ya kamata ba, amma dai ahuwan tafi. Malam, wanda iyaye maza ke sakar ma mata ragama tarbiyya fa kuskure ne. Iyaye maza da yawa a yanzu suna irin wannan kuskuren. Mace ita kadai ba a saka mata ragama tarbiyya, ita ma tana buƙatar a ci gaba da yi mata tarbiyya tare da 'ya'yan. Don aka saka mata tarbiyya wani lokaci ana samun matsaloli, ana samun wato rauni na mace ya tasiri akan tarbiyyar 'ya'yan ko wani abu. Da haka kuskure ne iyaye maza su tsaya akan aikin da Allah ya ɗaura musu na tarbiyya. Babu laifi dan mace ta yi musharaka da su a wajen abin da ya zama na dole, amma dai ka a saka mata ragama. Suna cewa ai a cikinsu ne ba namu ba, kuma in suka yi laifi a ce daga ke ne. Wallahi duk wannan haka ne. Idan ta yi laifi sai idan yara su laifi za ce ƴaƴanki ne, kin ga abin da suke yi ko? Idan sun zama mutanen kirki kuma ya ce ai yaro na ya haddace alƙur'ani, yaro na ya haddace alƙur'ani, ya ta faɗa a ma'aikata. Amma sanda suke wani rashin mutunci za ce ƴaƴan wancan ne ai, kamar shi ba ƴaƴan shi ba ne. Eh, ya kamata yadda yake ɗaukan credit ɗin kuma ya ɗauki blame ɗin shi ma. Don haka wajibi ne iyaye maza su tsaya akan tarbiyya gaskiya. Su ne asalin wanda Allah ya ɗaura wa tarbiyya na ƴaƴan da ma matan. Saboda haka ba daidai ba ne a bar mace kawai ta yin gaban kanta, shi ba ruwan shi, tunda dai ya ba da kuɗi, ya ba da mota, ya ba da wurin zama, ga ATM ɗinta cike car, ta yi abin da ta ga dama, shi ba ruwan shi da yaran. Wani ko sun zo sun gaya mishi wani sai ce ku tafi kuma mamanku, ni ba ruwana ba, na riga na sallame ta. Baba muna son kaza, ce ku je kuma mamanku. Wato baya bincikan ma me yayan shi suke ciki. To mace kuma ita kaɗai ba ta iya wannan ba, Allah bai tsara ɗabi'ar mace don ta iya irin wannan jajircewa ba. Saboda haka wajibi ne iyaye maza su daina sakaci ɗin, su tsaya su yi abin da ya kamata. Za mu saurara a nan insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآتنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا من منك إلا إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.